Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 47. Idan kun san hakan, to ku warware wannan auren mai ɗauke da guba mana. Laifin Baba Isa ya shafi kowa, kuma haƙƙin mami ne ya kama shi. Allah ya sanya wa ɗiyarsa ƙaunar wanda ta tsana, ya tsana da gani a raye. Sannan ki sani, Baba Isa ba zai taɓa ƙaunar jinin mami ba. Ita kanta mamin ta san da haka. Zai dawo ne domin cimma wani manufa nasa. Na tabbata ba dan Allah ya dage sai na auri ɗiyarsa ba, sai don cika burinsa. Ko me yake nufi, Allah ya fi shi, domin da shi muka dogara. Kuma tunda mami ta amince, kai ma sai ka amince. Domin komai na duniya ɗan haƙuri ne, wata rana sai kaga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Na fi ki sanin haka, amma ba zan auri ɗiyar makashi na ba, Aishuwa. Abdul, me yasa ka fiye kafiya ne? Sun ka ki fahimta abin da yake cikin ƙaddararka? Kada ki kuma kiran wannan al'amari da ƙaddarata, sai da ƙaddara ki can. Na amince ƙaddara ta ce zama da kishiya, duk da ban taso inda ake zaune da kishiyoyi ba. Shi ne yake burin ke ki zauna da ita domin rashin sanin kaidin su? Ba haka ba ne Abdul. Ina son zamawa mai kyakkyawar zuciya ne. Sannan da na ji kalamanka sanda Husna ta samu matsala, na sanya wa raina ba da ni kaɗai za ka rayu ba. Har kalaman mami ana gobe za mu taho. Ya kuma tabbatar min zama da kishiya a gare ni dole ne. Sai da duk da haka na kasa hana kaina kishinka. Domin ina jin kishinka tun kafin na amincewa ruhina ina son ka. Kuma duk so da kishin da nake maka ba shine zai sa na kasa baka shawarar da zai amfani rayuwarka har zuwa ɗiyoyinka ba. Ina roƙonka don girman Allah ka yi wa mami biyayya kamar yadda kai mata akan aurena. Janyo ni na kwanta flat a hanzarce janye sama. A hanzarce haye sama na yana lasa hawayen da ke bin kumatuna. Da batun da na fara magana hawaye ke zubo min kuma na kasa share su. Wani yanayi na soma shiga, hakan yasa na ture sa na kife rubda ciki. Na saki kuka wanda nake jin zukin fitarsa cikin tsokar zuciyata. Tura hannuna na dafe saitin zuciya ina jan numfashi. Wa shi dama ka kishi yake? Na tambayi kaina amma ba mai amsa min. Ɗago ni ya matse a cek nasa. Ina jin shashsheƙarsa sai hakan ya kuma karya min zuciya. Na ƙanƙame cikin wani yanayi nake furta. Kada ka rabu da ni eh domin ruhina ba zai ɗauka ba. Son ka ya min mugun kamu wanda na tabbata ishara ce daga Allah domin ya nuna min fariya akan abin da ba ni nake da ikonsa ba. Ba abu ne mai kyau ba. Ya Allah, na tuba, na mance cewa kai ne mai lokaci da lokacin kanta. Kai ne mai sanya so da ƙauna da zukata ba tare da sun sani ba. Na kuma gode maka da ka sanya min ƙaunar managarcin miji irin Abdulahad. Baki na ya lalubo ya rufe da nasa. Da ina son kubcewa buƙatarsa na kasa. Ai kam ban san sanin muka lula wata duniya ba, wacce ta mantar da mu halin da muke ciki na ƙunci. Ya salam. Abin da nake ambata kenan a ƙasar raina, domin iya ya gama gigita da salon ƙaunarsa. Ƙauna ce mara algus. Bayan lafawa komai bacci ya kwashe mu mana da juna. A ranar na ga lele, kulawa da ban samu ba lokacin first night ɗina, shine yake bani a yau. Don mai da ni tamkar jaririya, sai lamarin ya ta bani dariya, da alamun ganin na cikin nishaɗi na ƙara masa ƙaimi akan abin da yake yi. Da na muka nemi fushi da juna muka rasa, musamman shi da yake ikirarin na jiƙa kayan na sha ko ado da shi. Bayan mun sallaci la'asar muna zaune ƙasan bishiyar umbrella a saman kafet babba. Ya miƙe ƙafa ne matsa shi da su. Ya matsa min su ma yake wai zai min kitso. Na limshe ido yana yi na yi min daɗi. Yaushe za mu koma gida? Sai mami ta janye batun auren. Wai baka haƙura ba? Eh, kin ma tuna min ina son yi mata kashedi. Mamu? Bai amsa ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Zuwa can muryar Zainab ya bayyana a cikin salama. Amin. Ya amsa cikin kaurin murya wanda in ba na a gaba na yi sa ba, zan ce ba nashi ba ne ba. Yaya Ab, ban yi miki kashedi akan kirana da yayinki ba? Ya katse ta. Ka yi min. Ta amsa daga jiki kuka take yi. Good. Yanzu ma na kira ki ne na ja miki kunne. Idan kin ɗauka ruwanki, idan kuma kika yi watsi da shi, duk matsalar ki ce. Da fatan kina saurare na. Eh. Alamun munafuka dai saurin kuka. Jan hanci ta da alamun kukan take son tsaidawa. Rufin asirinki shine ki je ki samu mami ko baba Nuhu. Ki faɗa musu kin fasa aure na ko kuma gidana ya zama miki prison. Rayuwar rashin yanci da ƙuncin rayuwa ya tabbata a gare ki. Don biki min ba, ko ba za ki taɓa yi min ba. Babanki yana son ƙulla auren ne domin cimma manufarsa. To ki sanar masa na harbo jirgin sa. Kamar yadda na haro plan ɗin da ya shirya na kashe ni. Kuma ki ƙara masa da shi bai isa ya ɗan da mahaifiyata ba. Ki nutsu da kyau, ki hango bambancin ki da matata domin ta fi ki komai. Ilimi, nagarta, tarbiyya, wayewa, iya soyayya. Ni yanzu rufe masa baki ina girgiza masa kai. Kukan Zainab na fitowa tamkar a gaban mu take yin sa. Amsa waya ne nufin yi, Ya ɗaura hannunsa akan breast ɗina ya matsa. Ihu na ƙwalla tare da kai masa duka a cik. Dariya ya ƙirƙire da shi. Kai Abdul, me yasa kai mata haka? Babu kyau cin fuska. Kallon wayar ya har yanzu ba a kashe ba, amma da alamu ba ta kusa da wayar domin kukanta ya daina fitowa. Wallahi ta bani tausayi. Ai sai ki aure ta. Allah, idan ni aka yi wa haka, ƙila sai numfashi na ya bar jikina. Na koma ga mahalicci na na huta. Ke ni ki raba ni da zancen nan. Ina cikin honeymoon ɗina zaki janyo min ɓacin rai? Eh eh. Allah, ki kuma maganar da ya danganci lamarin nan sai na haura ki fiye da na ɗazu. Abin da kace na jiƙa na sha ko ado da shi? Sun kuya wa kunne na yi. Ke biki san duk barga ce ba? Ko makoshi na bai wuce ba zancen. Janyewa ne zan tashi ya maida ni. Allah, kika nemi min yanga da shi? Zan kwana morarsa, kin dai san zan iya ko? Ko da ƙarfin tuwo ne ko? Ai kai ban san kalar ƙaunarka ba. Ina ganin babu tausayi cikin salonka. Yes, babu. Domin idan na bari tausayi ya shiga lamarin, ba zan iya juya ki ba. Domin ke ɗin zuma ce, ga zaƙi ga harbi. Shan ki sai da wuta. Dariya ya bani sosai jin sharrin da ya liƙa min. Alhalin shine za a kira da hakan. Kina jin yunwa ne? A'a. To me zaki ci da yamma in samu musu? Ni kam ko fruit salad na sha is okay. Ni ma shi zan sha, bari na sa Samuel ya kawo mana fruit. Daga nan sai ya koma da ni gida. Wallahi tunanin mami nake ta yi. Na fasa kiran nasa. Ki tuna mun ashe gudun hijira muka yi zuwansa zai ɓata lamari. Domin ko na gargaɗe sa idan mami ta tambaye sa zai sanar mata da inda muke. Au, wani banka ba wanda zai san inda muke? Ya wuce wai, domin idan har kin ga mun bar gidan nan, laulayi kika soma. Na shiga uku. Anya yayi baka da aljanu? Ke ce aljanar da ta yamutsa min tunani. Domin a da buri na in auri mata kamar huɗu. A yanzu ma kana da damar yin haka. Na ambata tare da miƙewa na nufi ciki. Da sassarfa ya biyo ne ya kai wa asɗina duka. Na wayoyo fuska a haɗe. Dariya ya ƙirƙire da shi. Jealousy man. Murmushi ne domin na san ya gama gano lagona. Abu kamar wasa sai gashi ya sa an ƙayata mana gidan da kayan more rayuwa na ban mamaki. Komai na buƙata an sanya shi a falo da kicin. Har compound ɗin shi ma an gyara. Bishiyoyin da suke wajen gidan an aske su sun kuma haske gidan. Yanzu mun samu sati 2 a gidan ba inda muka fita. Komai ta waya ke kira zuwa yi. Na yi magiyar mu koma wurin su mami ya ƙi kula ni. Na juya kuka nan fa ina somawa nake janyo wa kaina rigimarsa. Shi sa na samu a kaina lafiya na daina masa kuka. Sai da kullum ƙorafin mu koma. Ina kicin breakfast nake haɗa mana ko in ce lunch domin yanzu 12:30 ta yi. Asilale ya shigo da ban ji motsinsa ba. Ya rungume ni tare da saka min nauyinsa a shoulder. Da lokaci ɗaya. Wai shi Abdul za ka ƙarasa ni. Ni kuma in ce me? Da ke gama kwashe min ruwan jiki. Za ka yi bayani yadda zan gane anjima. Au, na manta yanzu ba ki Au, na manta yanzu ba ki gane bayanan ba sai ana. Da sauri na kulle masa baki. Ya juye da ni ya haɗe da cabinet. Kulle idanuwa na ne ganin baya da kaya a jikinsa. Na rasa ran da zan iya kallon sa a haka. Kunya adon mata. Ya ambata yana zagaye fuskata da yatsan shi. Yes, faɗi ka ƙara don ba na maza ba ne ba. Magana da na yi bashi damar tura min yatsa a baki. Na kwa saka masa cizo ya saki ƙara. Zan zille ya riƙo ni. Sai na rama da abu mai zuma zaki. Sai na rama da abin da abu mafi zama zaƙi. Kai eh kunyan yunwa fa kukan yunwa fa kake yi min. Ai ba zai hana ni yin komai ba. To ni kam yunwa nake ji. Gama ina jiran ki. Ni kan ka maida ni wurin mami kada ka ramar mata da ni. Zancen kike so yarinya ke da mami sai bayan one year. Please mu cire batun wasa. Ya kamata mu koma haka. Ka buɗe wayoyinka muna gaisawa da su. Ki ki gama ina jiran ki kada ulcer ya kama ni. Ya ambata tare da barin wurin. Laifin wa? Na ambata da ƙarfi. Da hawaye na ja baya. Laifinki ne ga tsiwa ga tsoro. Eh ɗin naka dai. Ka hana mutane sukuni ba dole in suka soma bacci ba su kasa tashi a kan lokaci. Dariya ya ƙirƙire da shi wanda yanzu yinta baya masa wuya. Abu kaɗan sai ya sanya dariya cikin nishaɗi. Rayuwar da muke aba ce mai cike da ƙauna. Manta mami ɗin abu ne mai kamar wuya. Domin na ƙara sanin waye tarin ƙaunarsa gare ni. Haka shi ma ya fahimci lamurana sosai. A tsawon sati 4 da muka ɗauka ba mu taɓa waya da kowa ba. Sai da kullum da dare yakan kira min Abdul Jalal. Mu sha fira amma bai dan mu gaisa da mami ba. Domin ya san ta samu labari kuma za ta iya min wayo na sanar mata da inda muke. Alhalin ni kan ban san sunan unguwar ba. Shi yasa idan muna hira baya barin wurin. Da ya Jalal ya jefa min tambaya inda nake zai amshe ya kashe wayar. Fahimta haka yasa Jalal daina min tambayar wanda mami ce ta sanya shi.
Duk harkokinsa yana gudanar da shi a gida. Sai na ga yana lissafi a system. Wata rana in taya shi idan na ga yana jin bacci. Yau ma bacci yake ji, na amsa aikin ya kwantar da kansa a saman lap ɗina har bacci ya ɗauke shi. Wayarsa da ke gefe na ta soma haske, alamun saƙo ya shigo. Kamar zan buɗe, sai dai na ci gaba da aiki na. Ba jimawa kira ya shigo, a silent wayar take. Kallon lambar na yi na gano ta Mami ce. Dab da zai tsinke na ɗauka. Saraki, kana ina ne? Barka da dare, Mami. Na farta a hankali. Daughter, kuna ina ne? Mami, ban san sunan unguwar ba. Au, ba har yanzu kuna Maiduguri? Eh. Ok, ina uban nawa? Da fatan ya wuce. Dariya ce ta kubce mu, hakan ya sa ya farka. Yau ga mashi nan, ba shi. Da ido yake son sanin waye, na kara masa waya a kunne. Jin muryar Mami ya kalle ni, na girgiza masa kai. Cije lips yayi. To Mami, za mu je insha Allah gobe. Yana kashe waya ja kunne na sai da ni ƙara. John, ba kya jin magana. Wato sai da kika Joel, ba kya jin magana. Wato sai da kika kira Mami ta samu namba ta ko? Allah, ita ce ta kira ni, ka duba da kyau. Oh, wato Abdul ya bata kenan ko? Ta koma Kaduna ne? A tunda muka gudo da kwana 2 suka koma. Ba kunya kake faɗar mun gudo ko? Yes. To ba janyo ni kika yi ba muka taho domin ki more ni ba, babu mai takura miki? Kai eh, wallahi lamarin ka sai kai. Sai ni ko? Ni kam yaushe za mu koma? Sai Nisha ta kammala exam cikin satin nan, next week sai mu tafi tare da ita. Allah ya kai mu lafiya. Amin. Baba Nuhu bai da lafiya, yana asibiti, gobe za mu je duba shi. Allah ya bashi lafiya. Amin. Kaga daga nan sai mu je na gaida Hajjiya da Mama Indo. To, ya amsa taƙaice, wanda na san da kamar wuya ya kai ni. Washi gari muna gama yin breakfast muka shirya zuwa gaida Baba Nuhu. A gaskiya yana jin jiki. Ni ba ma yi tunanin yana gane mutane ba. Sai na ga ya kira AA da hannu. Ya yi saurinsa, magana yake yi masa amma babu mai ji. Shi kansa AA sai da ya kare kunnensa sannan ya ji abin da yake faɗa. Kai, dan adam ba bakin komai yake ba. Ya Allah ka bar mu da lafiya, mu yi ta bauta maka cikin kiyaye dokokin Allah. Amin. Ina zaune gefen Hajiya, Farida ta matso ta yi ƙasa da murya. Anti, kullum ƙara kyau kike yi ba. Hawa na walla mata ta ja gefe tana dariya. Fadila ta falla mata duka a cinya. Akam suka cikume juna tamkar wasu yara. Hajiya ta daka musu tsawa suka rabu tare da sunkuyar da kai. Hajiya, ashe ko sun girma mutum baya huta da rabin faɗa? Ai Fatima, ko aure suka idan abin ya motsa sai sun yi. Ikon Allah, lallai rainon twins da wuya. Kuma su zaki haifa insha Allah. Ai kan faɗa mata sissa domin sai ta haifi twins sau shida. Allah, Farida kika bari na kama ki sakin sani. Au Fatima, ba ki san haihuwar yan biyu kyauta Allah? Tsawon rigimar su nake Hajiya, amma ina son su a hannun wani. To Allah ya fishe ki haihuwar su, domin an ce wanda ke gudun su Allah ya fi bashi kyautar su. Dafe baki na idanuwa waje, sai Fadila suka sanya dariya har da tafawa. Da ido na biyu su suka haɗa kai suna kuskus tare da ci gaba da dariya. AA na tare da Yaya Hud suka shigo cikin hanzari, suka nutsu kamar ba su ne suke kwasan dariya ba. Gidan biki ne da kuke dariya har da shewa? Yaya Hud ya jefa musu tambaya. Shiru suka yi. Na rusuna na gaishe shi, ya amsa yana tsokana ta, wai na zama bindin. Bindin AA. Murmushi ne muka haɗa ido da AA. Ya matsa lips na harare shi. Ita ko zai iso wurina na matsa jikin Hajiya da manne. Kallonsa ta ya ja baya yana so sakai. Abdul Ahad, kai da kunya kun yi hannun riga. A Hajiya, aminan juna muke, Joel shaida ce. Kallonsa ne ƙifta min ido, na jiya ina yi wa Fadila magana kan gashin ido da ta sanya. Hajiya, ki taya mu godiya, yanzu Abdul Ahad ya tura 5 miliyan a yi cinyar Alhaji. Kai an gode sosai Abdul Ahad. Allah ya ji kamar marigayi Abdul Basit, Allah kuma ya bar zumunci. Amin. Muka amsa har da AA. Mun ɗauki wani hawa sannan muka yi musu sallama. Baba yana jin jiki kam. Bari kawai Joel, duk jikina yayi sanyi. Allah zai tashi kafaɗinsa. Amin. Mun saki babban titi muka bi ta baya domin zuwa gidan Hajiya. Muna so mu tafiya fahimci wata mota na bin mu. Abdul, kamar motar can mu take bi. Ni ma na lura da haka tunda muka fito asibiti. Shi yasa na biyo nan hanyar domin tabbatarwa. Kada mu ɓace wa mutane a samu matsala. Ka koma baya don Allah. Juyawa muka yi mu koma ainihin hanyar da muka fito. Kamar wasa sai ga mota ta kuma biyo mu. Abdul, ka san abin yi fa. Kaga mota ta sake biyo mu. Bari in kai ki New Company ki gani. Wai baka ji me nace ba ne ba? Kake min wani zance daban? Ba kiya son ki mutu ne? Dan Allah ka janye wasa Abdul, ka san abin yi. Ki kwantar da hankalinki. Police na biye da mu a baya. Ba ki ga motar ta canza hanya ba?
Waigawa ne babu motar, sai wasu biyu da ke biye da mu da ganin na police ne. Ajiyar zuciya na saki na jingina da seat. Abdul, mu bar garin nan tun kafin mu rasa rayukanmu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.